Assalamu alaikum. ‘Yan uwana musulmi, wannan magana ban so in yi ta ba yanzu. To amma na ga rikicin da ake musulmi suke ciki, rashin fahimta, ya kamata a sa masu wani ɗan haske ko kuma a masu ƙaimi su koma ga gaskiya. Gaskiya wai ba mutum guda san gaskiya ba. Gaskiya ba ta mutum guda ce ba, ta mutane ne. Taruwa ake a yi magana akan ilimi. Shin musulmi, abinda Alƙur'ani ya bayyana shi, shin kuma wa ke da bayani? Wanke da zan tambaye ku. Shugabanci wa ya bayyana shi? Alƙur'ani Allah? Ko ko a'a Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? To idan Alƙur'ani ya bayyana yadda ake shugabanci, ina amfanin za a ce wai ba a shugabanci akan abin da Alƙur'ani ya bada bayani? Mun zama me? Kafurai. Akwai gardama? Ban kira wani kafuri ba. Amma na ce in abin da Alƙur'ani ya ba da bayani a kan shi ba aikata ba, to waɗanda ba su aikata ba su su wane ne? Kafurai ne, sun kafara. Ba shirki ne ba, kafara ne, ko kuma munafukai ne, azzalumai ne, fasikai ne. Tun yaushe Alƙur'ani ya yi magana a kan shugabanci? An fara da Annabi Ibrahim alaihi salam. Inni ja'iluka linnasi imama. Qala wa min zurriyati. Qala wa, wane ne qala? Wane ne ya ce la yanalu ahadi zalimin? Mala'ika Jibril? Annabi Ibrahim alaihi salam? Wane ne shi? To kun ga irin wannan ne ya kamata mu fahimta. Kowane aya ka san wanda ya wannan magana da wa ake. Wannan maganar Allah ce, la yanalu ahadi zalimi. To kun gani kenan. Wane ne azzalumi? Wanda ya canza abu, shi zulm, ka canza abu inda ba yake ba. Kuma ana cewa fa idan kaza ka ɗauke mata ƙwai ka canza mata wuri, ka shiga uku. Wata rana sanuwa ta ta haifu, sai na je na ɗauke jaririn daga inda ta haife shi ta bari. Ta gane shi ba ta gane shi ba. Lokacin nan ba san cewa ba a canzawa ba. Ta koma ba ta je wurin ba. Sai da na koma na ce daga inda na aje shi. To kun gani, Allah fa kenan ba. Shi yasa ake cewa bafillace wallahi yana da sana'ar da inda an koya mashi da ya san Allah. To, misa ba mu bi? Shi ne zan tambaye ku. To, in an ce ana neman bayani, akwai bayani wanda ya fi bayanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda nake ta gaya muku? Ya ce Abubakar, ya ce Umar, ya ce Usman, ya ce Ali. Shin akwai wani wanda ya shugabanci ban da su? Sauran su wane ne? Alƙalai ne. So ashe kenan sai mun san kenan bambancin shugaba da alƙali. Na farko, Sayyidina Abubakar. A gaban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da lafiya, ya ce shi ne limami. Suka ce, to ai shin wai shi ne tilas? Suka ce wa Umar na nan. Umar, an ga Umar, ka je ka yi sallah. Umar ya sallah, Manzon Allah ce ba ta yi ba. Kun gani kenan ko? To akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan, ina sunnar Allah subhanahu wa ta'ala? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama al-amin. Kuma daga manyan mutane, asalinsa Banu Su Khalid ibn Walid, Makhzumai da Banu Hashim, akwai wanda ya fi su daraja? To duk irin waɗannan abubuwan shi ne muke cewa ku almajirai ku zauna ku yi shawara tsakaninku, amma kada ku yadda mu ci gaba da wannan baƙin ciki wanda muke ciki na malamai jahilai ba su san komai da ku ba. Ku almajirai ne, kuna zuwa kuna karatu, ana karanta maku. To amma waɗannan ba su san komai da komai ba. Su ne za a sa cikin sha'anin shiga aljanna? To ilimi ne. Akan mi? Akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa na ce akwai wani malami Iji da Sharif Jarjani, abinda suka ce, kowa ya ce fasiki, jahili, muƙalladi ba zai shugabanci ba. Haka ne almajirai? Ko a'a, ba gaskiya ne ba wannan. To akwai a cikin littafin da na gaya muku da Zamul Hukumi fil Islam na Dr. Musa Yusuf, akwai ra'ayuwa guda shidda wanda aka ce na malamai. To amma duk magana ɗaya ake yi akan ilimi ne. Sai shi wannan Iji da Sharif Jarjani suka ce shi a halal imama wanda suke su ne ya kamata su zama limamai, Annabi Ibrahim alaihi salam da kuma waɗanda suke gina ta, ya shtarada fihi inda jamhur ce jamhur. Idan an ce jamhur akwai kuma ra'ayi, akwai rashin fahimta. Kun ga kenan muna magana ba mu cikawa. An yakuna min ahli al-ijtihad min usul ad-din wa furu'a. Ijtihadi, wani irin ijtihadi sun kashi kashi nawa? Sai da na Abubakar, wa amruhum shura bainahum wa ala rabbihim yatawakkalun. Wa dhalika liyaquma bi amuri din wa yatamakkan min iqama hajjaja wa halla shubha. Ba shubha, babu rikici, addini ɗaya ne, hanya ɗaya ce. Duk wanda zai kawo rikici ba a yarda da shi ba. Kaga kenan sai mai ilimi. Fil aqaid diniya, abubuwan da suke na rayuwar mu ta duniya ko kuma diniya duka gaba ɗayanta, a ƙa'idar diniya. Wa yakuna qadiran ala fatawa fi nawazil, ya kamata a ƙara haraji ko bai kamata ba? Idan an ƙara haraji, shi me yasa Allah subhanahu wa ta'ala lokacin Umar ibn Abdul Aziz aka fidda zakka, ba wanda zai amshi zakka? Sai mu tambayi Allah, me muka maka? Wato ku musulmai kuna ba da mamaki, sai ku ce ba za ku je tashin kiyama ba, ana muku tambaya ana kuna ba da amsa. An taɓa yin abin sahabai ba su tambayi Allah dalili ba? Wal waqa'iq manazil to waqa'iq. An yadda gwamna ya sayi motar miliyan 800 ko biliyan guda, ina dalili? Shi wane ne shi? Duk abin da muke tafiya a wannan zamani na mulki ya kamata? To sai ya fatawa bai kamata ba, don saboda ba kowa ke da shi ba.
Ai akwai, mun yadda akwai daraja, amma darajar su ta fi ta professor? Mu yi magana mana. Sai kurin mu bar jahilai wanda suke ba san komai ba, ba su taɓa wani aiki ba, ba su taɓa taimakon kowa ba akan rayuwar duniya, wai su ne za su shiga suna mana magana. Ina professor? Ina masu research? Ko direban tirela ne ai yana shan wahala. To gaskiya ba mu da gaskiya. Don saboda an bar jahilai suna magana. Shi yasa nake cewa a san yadda za a yi a hana masu wa'azi akan jahilci, ba sana'a ba komi. Wallahi sai an yi wannan za mu samu kwanciyar hankali. Fa inna ahammal maqasidal imama hafazal aqaida wal fasl fi manazi'ati. Wallahi ni kaɗai zan iya hana mazhaba da ƙungiya. Duk zan kira su in ce ku zo, kowa ya kawo littafinsa. Kowa ya kawo littafinsa. In aka ce Ƙur'ani sai in ce ba ni son Ƙur'ani in ba na asar ba da daraya. Kurin haka zan ce. Amma sai a baku kurin baƙin rubutu a ce wai Ƙur'ani, Ƙur'ani a kan me? Me aka ba da bayani? In baka san nasikh da mansukha ba da asbabun nuzul, wallahi ba za ka yi wa'azi ba. Ka je ka koya. Ai ba a hana ka ne ba. Wal husuma. Walan yatimma dhalika illa bi hadha al shart. Tilas wallahi zama mai ijtihadi. Babban malami ne da ilimi, ilimin zamani da ilimin addinin musulunci, nasikh da mansukh da tarihi. Wa an yakuna dha ra'ayi wal basar fi tadbiri amural silm wal harb wal hafazal bilad. Ya zai yi da 'yan Boko Haram? Me yasa ma tukuna ake da rikici? Inda an san addini sosai, ba za mu shiga cikin wannan wahala ba. Wannan wahala mu muka ja ma kanmu. Kuma mu za mu fitar da kanmu. Wa shaja'a qawi qawal qalbu liya qawa ala wuqufu fi wajhil i'da, wa an yakuna harran wa aqilan baligan wa zakaran. Tilas ne ya zama zu ra'ayi, kaga kenan ya san komi da komi. Wai ba ra'ayi ba, a'a, ba wani ra'ayi a cikin addinin musulunci. Ai akwai shura, ina ra'ayi take? Yana da basira, tadabbari, bincike amurar silm, ya za a zauna lafiya, wal harb, da kuma yaƙi, wal hafazal bilad. To su ne ya kamata a yi. To abin da nake so mu gane shine, shin wai yanzu a wannan zamani namu, Allah ce ya halicce mu shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, inna akramakum indallahi atqakum. To ku malamanmu, ya za ku yi ku fassara ma sauran ƙabiloli wannan ma'ana akan cewa ba shugaba, ba fa shugaba in ba Allah ba? Wa ya hana su shiga musulunci? Ba ta yiwuwa a ce musulmi wai shi ya ce wai shi kurin manzon Allah shi ne. Tilas ya tsaya a Attaura. Ai Attaura ita ce ginshiƙin ɗin addinin musulunci, ba Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Shi abin da ya kuskure ma ya gyara ta. Abin da ya ce kurin ya zo ya iske gida. Me yasa kurin tubali ɗaya ya sa? Sai ku ce wai Attaura ba addini ce ba? Duk wani wanda ya ce yana son ya shugabanci musulmai, ya zo ya gwada mana ilimin shi na Attaura. Ina bambanci da shi? Ɓarawo ne? Azzalumi ne? Me yake da shi? To kun ga kenan rikicin mu kenan.
Mu musulmai ɗin fa wallahi mu muke kawo rikici a duniya, ba wani mutum ba wallahi. Tunda asalin ka kai Attaura ne. To almajirai ku nake ma magana, don ba a taƙalidi. Aljanna ce ka je ka zaɓi wanda kake so, ba ruwanka da wani malami. In kana da malami bayan shekara 15 to abokinka ne, amma ubanka ya kamata ya koya maka addini. Bayan har shekara 15 to abokinka ne, ka ba shi daraja. Ya girme maka, ya fi ka karatu. Me ka ce? Amma asalin mu Ƙur'ani ka ce wani abu wani ba san Ƙur'ani ba, ba sai da ake sallah ba, wallahi ba ta yiwuwa. Kuma wallahi ba ta yiwuwa ka fahimci addinin musulunci in baka sallah kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ta. Shi yasa nake cewa ni Allah ya sa na fahimci addinin musulunci don saboda ina sallah kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ta. Duk ba mai yi ba za ku fahimci addinin musulunci ba kamar yadda na fahimta. Assalamu alaikum.